Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Ƙoshin wahala kashi na 22. Gyaɗa kai kawai na yi, da ni a fahimtar tawa ko wani abin suka yi wa Rashida, don tsaf na san Mama Ikilima cikinta da wajenta ba su da tsoron Allah ko ɗaya, su dai kansu kawai suka sani da kuma 'ya'yansu. A nan muka kwana, yanzu kuma shirin zai ɗora. Wayar da na ajiye ta fara ruri, na sake ɗauka na saka a kunne ba tare da na duba ba saboda wanke salad ɗin da nake yi a kicin. Muryar Zuhura ce ta karaɗe min kunnuwa. Ƙawata ce a Bayero University muka haɗu. Wajen zaman mu ɗaya da kuma wata Zainab. Ganin su ma duk masu hankali ne yasa na yi ƙawance da su. Ah, lallai ya yi amarya a gidanta. Kina more amarci wallahi. Kai mu ma dai Allah ya nuna mana ranar aurenmu. Amma kash, na san Daddy na ba zai taɓa aurar da ni yanzu ba. Kin san burinsa a kaina, wai har sai na cika lauya sannan zai aurar da ni. Wallahi abin nan yana damuna, gashi kuma ni ina son auren. Murmushi kawai na yi, tausayin Zuhura duk ya cika ni. Allah sarki, ita tana ganin kamar duk wata mace idan ta yi aure shi kenan ba ta da wata damuwa, ko kuma kawai morewarta take yi. Ita dai ga ta nan kamar wata sunduki a gida. Yau sati ɗaya cif amma babu ita babu miji. Na ji wani abu kamar mashi ya daki ƙirjina saboda jin tashin motar Yaya Bilal. Na ɗan zuge labulen kicin ɗin ina hango shi, shi da 'yar gatan shi. Shi da 'yar gatansa ce, wato Jidda. Kina ji na kuwa Amarsu? Da sauri na dawo cikin hayyaci na sannan na ce, Zuhura, abin da nake so da ke, ki ƙara haƙuri, komai lokaci ne. Haka zalika shi ma aure lokaci ne da shi. Don haka ki ci gaba da addu'ar Allah dai ya baki miji na gari. Ba auren ba, samun miji na gari a yanzu shine ya ƙaranci a cikin al'umma. Komai Kairat, ina jin daɗin shawarwarinki a gare ni. Allah ya baku zaman lafiya tare da danƙon soyayya mai ƙarfi, musamman ma shi mijin. Dariya kawai na yi don ba ni da wata amsar da zan bata, don na fitar a zuciyata cewa na kuma cire tsammanin cewar wata rana Yaya Bilal zai so ni kamar yadda nake son shi. Yauwa, gobe ne hutun ki fa zai ƙare Amarsu. Don wallahi ni da Zee mun yi matuƙar missing ɗinki sosai. Mutumin ki ma Sadin sai tambayar ki yake. Muka ce masa ai kin riga da kin yi aure. Wallahi ina baki labari har kuka sai da muka laɓe muka ga yana yi. Kai ni da Zee mun ga abin mamaki. Hmm kawai na ce, don ni yanzu ban ma san yadda za a yi da labarin makarantar ba. Ina gama cin abincin na tashi na fita, duk jikina a sanyaye. Sun daɗe da dawowa, don haka kai tsaye na wuce sashin Jidda. Suna zaune a falo suna kallo, Jidda ta jingina da kafaɗar Yaya Bilal. Na yi sallama na shiga. Bana ya bada wani ras kaɗan ya rage zuciyata ta buga. Dukkansu wani kallo suka bi ni da shi. Cikin sarƙewar murya na fara gaishe shi. Wani banzan kallo ya mini sannan ya ci gaba da shafa kan Jidda kamar mai yi mata shafa. Da ƙyar na buɗe bakina sannan na ce, daman Yaya Bilal, ina so ka bani izini gobe zan koma school ne. Kallon ƙura ta bai ba sai da 'yar gaban goshin nasa ta ce, Honey, ka ce ta fitar mana a ɓangare na, wallahi wari take yi. Tsananin mamakin wulaƙancin Jidda ya sa na kasa koda motsawa. Sosai maganar Jidda ta daki zuciyata. Wato ma ni ce nake wari. Lallai Jidda ta zo da abin da ba zan ɗauka ba. Kallon ƙasa na yi wa Jiddar kafin Bilal ya buɗe bakinsa ya fita magana. Cikin fushi na ce, Jidda, haƙiƙa ke a cikin mutane ta daban ce, shi yasa kike ganin kanki kamar wata sarauniya. To ki sani dama ɗaya ce a rayuwar ɗan adam, idan kuma ka bari ta wuce ka, to ta wuce ka har abada. Don haka ki taka a sannu, duniya ce ta fi bagaruwa iya jima. Ina faɗar hakan na fita da sauri daga ɓangaren, zuciyata tana ƙuna sosai. Wato yau ni ce nake wari a wajen Jidda, yarinyar da da kuɗina na sha biya mata kuɗin watan makarantar Islamiyya. Wai yau ita ce ke kira na da mai wari. Na faɗa sashi na ina wani irin kuka mai cin rai. Tabbas idan waɗannan abubuwan suka ci gaba da faruwa, to tabbas barin gidan nan zan yi. Don na ga alama ya Bilal so yake ya saka mini ciwon zuciya don gab take da bugawa. Ƙarshe kuma in yi wa iyayena asara, don ko kusa na san Yaya Bilal ba zai ji ciwon mutuwata ba, tunda ba damuwa ya yi da ni ba. Ina fita Jidda ta kalli Bilal wanda kansa ke wajen.
System ɗinsa yana shigar da wasu bayanai akan Damas. Sai kuwa Jidda ta saka idanuwanta sosai, ta ɗauki wayar ta ƙirar iPhone, ta ɗauki hoton abin da Bilal yake. Ganin ya juyo ya sa ta yi saurin ajiye wayar don kada ya ganta. Ce, "Jidda, bana so kina biye wannan yarinyar, don sam ni bana saka ta a cikin masu hankali, shi yasa ma kika ga ban kula ta ba, don ko kallon inda take bana son yi." Sosai Jidda ta ji daɗin hakan, ta kwanta a faffaɗan ƙirjinsa tana shafa shi a hankali. Cikin kitse irin tamu ta mata ta ce, "Shi yasa darling kaga ko kallon ta ban yi ba, don warin jikinta ma ya ishi mutum." Wayarsa ce ta fara ringing, ya ɗaga yana cewa, "Ahmad, lafiya dai ko? Idan ka san fa idan ina tare da iyalina a gida bana so kowa yana shiga sabgata." Dariya kaftin ya yi sannan ya ce, "Ikon Allah, masu mata manya, to idan ban da abinka yaushe ne ma ka yi auren?" Ya faɗi hakan yana dariya ya ce, "To ka fito waje, na so ina son yin magana da kai, idan madam ɗin ta bari sai ka fito. Angon Hauwa da Kairat." Wannan magana ta ƙarshe da kaftin ya faɗa ita ce ta fi tsayawa Jidda. Ta kalli wayar, ji take kamar ta je ta shaƙe Ahmad ta cikin wayar don Allah ya gani ta tsane shi. Bilal bai ce komi ba ya fita. Ta tsaya kamar TV, tsaya kamar ta bi shi waje ta je ta shaƙe wannan kaftin ɗin. Sam ta tsani ta ji an danganta wata mace da Bilal don son da take yi wa Bilal tare da matsanancin kishinsa. "Ah, kaga angon mata biyu har ka fito?" Banza Bilal ya yi masa sannan ya ce, "Kaga malam, faɗa abin da ya kawo ka. Kawai ina cikin nishaɗi na a gida ka wani zo mini sai ka ce wani gauro. Ƙarfe nawa yanzu?" Sosai kaftin ke dariya har da riƙe ciki. Bilal cikin jin haushi ya ce, "Au, dama iskanci ne ya kawo ka? To maza ka zo ka tafi wallahi." Gimtse dariyar ya yi don ya san mutuminsa akwai shi da saurin fushi. Haɗe rai shi ma kaftin ɗin ya yi sannan ya ce, "To a koma bakin aiki yanzu. Kana sane da abubuwan da suke faruwa kuwa a game da Alhaji Damas? Na yi bincike sosai, na gane tabbas akwai wanda yake naɗar duk wani sirrinmu yana kai masa, don a yanzu duk wani plan da muka haɗa masa ya san komai. Malam, daga ni sai kai muke wannan binciken, sai dai idan kai ne kake kai masa to sai ka faɗa min." A haba mutumina, ta yaya za a yi in haɗa kai da wannan mutumin? Kar ka manta fa Damas shi ne ya sanadiyar mutuwar ƙanwata, shi ne ya sace ta ya tafi da ita, ƙarshe ya kashe ta, duk dalilin ta ƙi auren shi saboda munanan aikinsa. Kuma ta yaya kake tunanin hakan daga wajena? No matter how hakan ta kasance, ni dai abu ɗaya zan faɗa maka shine akwai na kusa da mu wanda yake son ya san komai sannan ya ruguza mana plan wanda muka daɗe da gina kayanmu. Zan duba maganar ka kaftin, amma gaskiya ina mamakin wannan waye kuwa? Bilal kenan, ai shi makashin kai na tare da kai, don haka gwara ma kawai mu san abin yi yanzu, kada mu tsaya kallon kifi, kada mu tsaya kallon ruwa kwaɗo ya yi mana ƙafa. Bayan sun gama wannan maganar ne kaftin yake faɗa masa matarsa za ta zo gidansa gobe. Bilal ya ce, "Ok, Allah ya kawo ta lafiya." "Amin," kaftin ya ce sannan suka ci gaba da hirarsu. Sai nake kallon yaya Bilal wanda yake ta dariya kamar ba shi ba. Ina kallon shi ta sama window ɗin ɗakina. Ina ji a raina dama da ni yake yin wannan hirar yau da har sadaka sai na yi saboda murna, amma kash, ba da ni yake yi ba. Na saki labulen ɗakin na zauna a bakin gadona ina tunanin irin wannan zaman da nake yi sai ka ce wani auren kwangila. A to idan ma auren kwangila ne ai da sauƙi, tunda dai ana kula da matar, amma ni ina nan dai zaune kamar wata gunki, ko kallon arziki ban taɓa samu daga wajen mai gidan ba. Ƙarar wayar Jidda da ya karaɗe wajen, tana sama kan bene tana wanka. Bilal na kusa da wayar ya shiga kiranta da "Honey, honey," amma Jidda bata ma san yana yi ba. Ya ɗaga wayar don ya ba da uzurin mai wayar, shiru ya ji an yi, don haka ya ajiye wayar ya ci gaba da aikinsa cikin system ɗinsa. Tana saukowa Bilal ke faɗa mata an kira ta a yi da gudu ta ƙaraso wajen tana cewa, "Wa wa waye?" Faɗa Bilal ya ɗaga alamar shi ma bai san waye ba. Ta duba lambar, gabanta ya ba da wani irin ras ras. Ta daure ta tashi tana wayan cewa ta ce, "Au, bari in hau sama, na manta nan wajen sam babu network, shi yasa idan zan yi wayata nake hawa sama." Ta faɗa hakan tana yin gaba zuciyarta fal tsoro.
Amma ta gode wa Allah da Bilal ɗin bai gane waye ba. Tana hawa saman ta shiga ɗakinta ta kulle har da saka key. Sannan ta samu bakin gado ta zauna ta kira lambar, hannunta na rawa. "Barkanki da dare, Mrs. Bilal Admiral B." Gaban Jidda ne ya faɗi sannan ta ce, "Ranka ya daɗe oga, da fatan kana lafiya. Wallahi ɗazu wayar na bari a ƙasa na shiga wanka, ashe Bilal ya ɗauki wayar." Ta faɗa hakan tana jin bugawar zuciya na ƙara ƙaruwa. Sai Alhaji Damas ke dariya sannan ya ce, "Ban yi magana ba, Mrs. Bilal. Idan da na yi magana yau na san gidanku boom wuta za ta tashi. Kin ga mutum ya yi asarar dukkanin wannan aikin da na saka ki. To kin ga yaya kuma zan ɓata aiki na? Zuwa yanzu kin samu wani rahoto ne?" Ya jeho mata wannan tambayar. Jikinta na rawa ta ce, "Eh ranka shi daɗe, yanzu haka na samu. Ka jiraye ni zuwa gobe insha Allah. Zan masa ƙarya zuwa gida, daga nan sai in zo." Dariya sosai yayi irin dariyar basawa. Sosai Jidda take jin tsoron dariyar Alhaji Damas. Tana cikin wani hali da ta ji yana cewa, "Yauwa, kin ji ina dariya ko? Komai nake yi wa dariya ba, sai da kika mayar da ƙwaƙwalwar kamar wata bebin roba." Duk da basirarsa da kuma fikirarsa, shi yasa aka ce mace ta fi shaiɗan iya annamimanci. Jidda ta yi don ita lamarin Alhaji Damas ya bar bata mamaki, don mutumin ya san kan rashin tausayi da kuma rashin sanin darajar ɗan adam. Sun gama wayar ta kashe wayar baki ɗaya don har yanzu bata dawo nutsuwarta ba. Anya kuwa ta yi wa Bilal adalci a rayuwa? Mutumin da ya taimake ta ya tsamo ta daga ƙangin rayuwar da take ciki, amma shi ne duk ta manta wannan kyakkyawan halaccin da ya yi. Yana son ta so na haƙiƙa, ta haɗa masa ƙarya amma kuma bai nuna mata komai ba, ko da a fuska ne kuwa, saboda tsananin son ta da yake yi. Zuciya ta ce mata, "Haba Jidda, yanzu akan ɗan wannan abin da ya yi miki ne har kike wani tunanin har wani halacci ya yi? Alhaji Damas daga haɗuwarku da farko ya baki gida mai shegen kyau da kuma tsada. Ki ci halak malak, sannan duk zuwan da zaki yi da kuɗaɗe kike zuwa dami guda. Tuni account ɗinki ya cika ya zama popular saboda muguwar cikar da ya yi da kuɗaɗe. Ko shi Bilal ɗin da yake wani ƙafafar ya taimaka mata, ta san sarai account ɗinsa babu rabin kuɗinta, ko da akwai ma waɗannan 'yan gidan nasu ba bar masa shi za su yi ba saboda yadda yake taimakon su sosai. "Mero, Mero, Mero!" Salim ne ta ƙarƙare yana ta ƙwala mata kira. Da sauri ta fito daga cikin ɗakinta da rediyon ta a kunne wacce Hajiya Kaka ta saka ta siyo mata. Bai zama ita kaɗai ba, ita kuma Hajiya Kaka da taya ɓera ɓari ta siyo ɗin, don ita da Mero yadda ƙasar remote da TV haka suke. Ita Hajiya Kaka TV, ita kuma Mero remote, don sai yadda Mero ta yi da Kaka haka suke zaman su. Don ita Hajiya Kaka akwai ta da ɗaurewa jikokinta gaba. Tana zuwa ta tsaya tana kallon sa, shi ma yana kallon ta, ta wani turo baki gaba. Turo ɗaurin ɗan kwalinta ma gaba na rashin kunya. Sai kuwa ta ce, "Haba ya Salim, ni fa shiri nake ji ka zo ka tsaida ni. Yanzu gashi nan har sun wuce ni." Ta faɗi hakan kamar za ta yi kuka. Kallon banza ya mata sannan ya ce, "A lallai mai rashin kunya ki ta ƙara bunƙasa sosai. Yau satin ki 3 a gidan nan, amma kullum idan na dawo sai dai in je in siyo abinci a matsayina na mijinki. Me kike nufi da hakan? Ko kina nufin kullum sai na dawo da uwar gajiyata sannan in je in yo miki take away ki buɗe wannan ƙaton tumbin ki cinye, ke ga ki uwar cin tsiya. Take away ɗaya ma baya isar ki da haɗamar ki, amma idan wajen girki ne sai ki maƙale hannu ki kwanta, ke ga ki uwar son jiki ko? Buɗe kunnuwanki sosai ki ji, wallahi daga yau na daina siyo abinci. Ga kayan abinci na a store, komai akwai. Ki duba abin da kike da buƙatar dafawa ki dafa. Amma wallahi ni na daina siyo wani abinci, kin ji ko?" Ta faɗar haka har ya juya ya yi nisa ya ji Mero tana cewa, "Oho dai, ai na gani ban iya girkin ba. Idan ka ce in je wani to in ɗauko kayan girki, ni da ina na san su ma. Ni koko kawai na iya damawa don shi kaɗai Hansai ta koya min. Kuma ni wannan ƙaton abin girkin na madafa wallahi ni dai ban iya kunna shi ba. Kawai wata rana in je ya babbake ni." Dariya abin takaici, wai bata iya girki ba. To a gaba zai saka ta yana kallon ta idan bata iya girkin ba. Wata shawara ce ta faɗo masa a ransa. Don haka kawai ya fita daga gidan ba tare da ya ƙara magana ba. "Lafiyar ki Kairat, ba kya zuwa school? Ɗazu wannan malamin naku ya kira ni wai ba kya zuwa, me yake faruwa ne a gidan naku?"
Kasa cewa ya Aliyu komai na yi, don ba na son tona asirin halin da nake ciki. Kairat, da ke fa nake magana kin yi shiru. Ya Aliyu ya faɗi hakan cikin fushi, dan shi ma baya son rainin hankali. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku tara da mu a zuwan shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kayawa tsakanin Kairat da kuma angonta Bilal da kuma abokiyar zamanta Jidda. Yanzu aka fara wasan. Ma'assalam.